Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da gargaɗi da jan kunnen da mahankalta ke yi wa ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka kan kada ya amfani da ƙarfin makami ga sojojin da suke juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta ECOWAS ta umarci sojojinta kan su ɗaura ɗamarar yaƙi domin babu gudu ba ja da baya kan ƙudurinta na murƙushe duk mai ƙoƙarin mai da hannun agogo baya ga tsarin mulkin demokuraɗiyya. Yayin da al'ummar ƙasa ke ci gaba da tsunduma cikin mummunan yanayin tsadar rayuwa, masana a fannin tattalin arziki sun ce matuƙar gwamnati bata koma da baya wajen sassauta farashin mai da kuma ɗaga darajar naira akan dalar Amurka ba, to babu maganar samun sauƙin rayuwa ga malam talaka. Kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta karɓe kujerar Muntari Yarima da ke wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar tarayya, sakamakon samun sa da amfani da takardar bogi cikin ƙunshin takardun da ya gabatar wa hukumar zaɓe ta INEC. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalemar habin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. A wannan rana ta Alhamis ne ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ta ECO suka yi wani zama a karo na biyu domin shawo kan matsalar juyin mulkin da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi wa Muhammad Bazoum. Taro ne da aka yi shi da nufin yanke shawarar imma dai a yi amfani da ƙarfin soji ko kuma a bi hanyar lallama ta diflomasiyya domin maida mulkin ƙasar kan tsarin demokuraɗiyya. Shugabannin ƙasashen da suka samu damar halartar taron da ya gudana a birnin tarayya Abuja sun haɗar da na jamhuriyar Benin, da na Ghana, da na Senegal, da na Cote d'Ivoire da kuma na Murtaniya. Ragowar shugabannin ƙasashen sun haɗar da na Burundi, da na Guinea Bissau, da na Saliyo, sai ko na Najeriya mai masaukin baƙi da ke jagorantar ƙungiyar. A inda shugabannin ƙasashen suka ce babu gudu ba ja da baya kan ƙudurinsu na ganin an maida Muhammad Bazoum bisa kujerar shugabancin Nijar. Don haka ne ma suka ba da umarni ga haɗakar dakarun sojojin ƙungiyar kansu ɗaura ɗamarar afkawa sojojin ƙasar matuƙar ba su ba da kai bori ya hau ba. Suna masu gargaɗi ga dukkanin masu ƙoƙarin haifar da cikas ga ƙudurin ƙungiyar na ganin an wazar da demokuraɗiyya a ƙasashen yankin yammacin Afirka. Wannan matsaya dai, kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa, an cin mata ne biyo bayan nazari ga rahotannin jakadun da aka aike wa sojin ƙasar ta hanyar maslaha, tare da karɓar shawarwari daga muhawar da ƙwararru ke tafkawa haɗi da masu ruwa da tsaki kan abubuwan da ke faruwa. Abdulaziz Abdulaziz mataimaki ne na musamman ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kan kafafen yada labarai. Ya yi mana ƙarin haske kan abubuwan da aka tattauna biyo bayan taron da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar a wannan rana.
Bayan tattaunawa, su shugabannin waɗannan ƙasashe a takardar bayan taro sun nuna rashin jin daɗi ganin yadda cewa su shugabannin rundunonin soja na ƙasar Nijar da suka yi wannan juyin mulki ba su karɓi waɗannan tawaga da aka tura musu ba domin samo maslaha tare da warware wannan abu cikin ruwan sanyi, ba su karɓe su karɓa irin yadda ya kamata ba. Sun nuna rashin jin daɗi da wannan, sun kuma nuna rashin jin daɗi da yadda su shugabannin rundunar ta sojoji a Nijar suka yi watsi da hanyoyi takai na sulhu da lumana. A don haka ne su shugabannin waɗannan a wannan ƙungiya suka kuma duba cewa da wannan abin da ya faru, sun tattauna akan cewa bai kamata a ce dai an rufe hanya ta neman diplomasiya ko hanya ta sulhu wadda za ta kawo ƙarshen wannan matsala ba, domin rigima ce tsakaninmu. Amma kuma sun nemi cewa akwai abin da ake kira rundunar ta ko ta kwana ta tsaro ta ECOWAS akan cewa ai su ɗaura niyya su fara shiri na cewa idan wata a wannan hanya da ake ta ƙoƙarin bi ta sulhu bata bulle ba, za su fara aikin da a tsatan za su yi na ƙoƙarin dawo da mulki ɗin ko kuma fatattakar su waɗannan waɗanda suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kafafen yada labarai. Sai dai gabanin nan, kamar yadda aka sani, batun amfani da ƙarfin sojin shi ya fi komai ɗaukar hankalin al'umma.
Da har ta kai ga masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro da diflomasiyya na bayyana tasu mahangar da ke tattare da barazana ko hango illar amfani da ƙarfin soji ga Najeriya, musamman ma ga mazauna yankin arewacin wannan ƙasa. Cikin tattaunawar da muka fara kawo muku da Manjo Hamza Almustapha da kafar yada labarai ta Vision. Baya ga kasancewarsa ƙwararre a fannin tsaro, masani ne kan tsohuwar dangantaka da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Ya amsa tambayar shin ko bin matakan diflomasiya na iya kaiwa ga biyan buƙatar ECOWAS na ganin an dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar?
Ka san a duniya akan ce abin da ya zagaya shi zai zagaya ya zagayo. Su wanda suke kai yanzu yaran shugabanni ne wanda suka gabata. Sun kuna sun san tarihi, sun san yadda aka yi, kuma aka yi waɗansu badakala har aka karkashe waɗansu shugabanninsu. Kuma daga cikin tawaga nan akwai wanda watakila su ba su sani ba ma, amma a idan su su masu laifi ne, ba su yarda da su ba. Sai kuma aka tura su aka ce a sasanta da su. Za ta yi kuskure na ɗaya. Kuskure na biyu, a harkar diplomasiya sai ka sa gaggawa a ciki. Tun ma kafin a soma wannan abin ya riga ya ɓaci, bai tashi ba. Na uku, ba za ka zauna ka ce ka tunkari mutane ba, ba ka san dalilan da ya sa suka yi abin da suka yi ba. Sai ka yi nazarin haka, ka dawo gida ka zauna, yaya suke ciki, me suke ciki, me ya faru, me ya faru. Kar ku yarda wani daga bayan fage ya tilasta ku ku yi wani abu na gaggawa. Dan na ji labari misali waɗansu suka ce a ai an taɓa yi ma a Sierra Leone aka dawo da President Tejan Kabbah. Wai wannan gaskiya ne. Ni Hamza Al-Mustapha nan da kake gani, akwai manyan soja, akwai wanda yake shine babban shugaban soja a Najeriya a sannan ya zama shugaban kasa bayan mutuwar Janar Abacha, da wanda suka ke shugabannin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, duka a tare a ofishi na kwanan mu 15 muka dawo da Tejan Kabbah. Amma ni ne mai zuriya. Amma dalilan dawo da Tejan Kabbah da abin da ke faruwa a Nijar a yanzu ya bambanta. Shi yasa sai da muka tsaya muka yi nazari, muka yi maganganu da su. Ni nake magana da wannan yaron shi Koroma wanda ya karɓi mulki a wannan lokacin. To Allah ya hore mana ambassadors su duk a ofishi na suke kwana, har Allah ya sa da hankali da basira da hikima da sanin tarihin aka zo aka yi. Baka cewa ina diplomasiyya kuma ka zo kana gaba gadi, kuma kana ba da umarni tamkar ta soja, kana kushewa sojan kuma kana aiki irin na sojan. Shi soja in ka ja shi ma zai ja. To ana hikima ne sai a yi magana. In kuma da dama ta a yi magana za a iya kawo a yi sulhu na komai. In kuma ka zo ka ce da ƙarfi da yaji za ka nuna, to dole ka kama hanyar a yi tashi hankali. Shi yasa wanda suke saka sai dai yawo gaba ɗayanta, amma na musu laifi ne, Allah ba su haƙuri. Amma ni na faɗa, wanda suke bayan sai dai yawo suke amfanuwa da arzikin da ke Nijar, kuma su suka kulla kuma suke son fitina a Najeriya ba tun yanzu ba.
Manjo Hamza Almustapha mai ritaya kenan kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Action Alliance. Maganar shawo kan matsalar juyin mulki a jamhuriyar Nijar dai kamar yadda aka sani batu ne da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Da halin matsi da tsadar rayuwa da mutan Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin mulkin Bola Tinubu. Har ma dai ga masu baiwa gwamnatin kariya na ganin duk wani hali da yanayi da aka samu kai, to sun samu ne biyo bayan gadarsu da ake daga gwamnatin da ta gabata. Amma daga ababen da ke bayyana a zahiri kan ƙarin farashin litar mai da hauhawar farashin dala Amurka a ƙasa da watanni 2 kacal sun tasirantu ga ƙarin farashin kayayyakin abinci da na masarufi da malam talaka ke buƙata yau da kullum. Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage guda ne cikin masana kimiyyar tattalin arziki ya ce matuƙar gwamnati bata koma da baya ba wajen sanya tallafi ga hada-hadar mai da kuma saita kasuwar musayar kuɗaɗe, to fa a sani babu ranar fita daga wannan ƙangi na tsadar rayuwa.
Tunda wannan gwamnati ta zo da farko ta janye tallafin mai, wannan ya janyo farashin man fetur ya yi tashin goron zabi kuma ya taɓa sufuri da kuma farashi kusan dukkan na ababen da muke iya gani a kasuwanninmu. Sai kuma suka biyo shi da maganar cewa za a maida naira ta koma kasuwa ta rinka mata farashi, wanda a zahirin gaskiya ba wai an maida ta ba ne kasuwa, a'a, karya naira ne aka yi, saboda kasuwar da ake kai naira nan kasuwa ce wadda shi babban banki na CBN shi ya tanadi wannan kasuwar. Su ne masu siye, su ne masu siyarwa a wannan kasuwar, kuma yanda suke son farashin naira ya kasance haka zai kasance a wannan kasuwar. Saboda haka karya naira ce aka yi. Daga ran da suka yi wannan a ranar lokacin naira 462 yake dala ɗaya, a yau ana yi maganar ya kai kimanin naira 900 dala ɗaya. Wannan ya bayu ga cewa rabon kuɗi da aka yi na ƙasa na watan da ya gabata, kuɗin da ake tattarawa a dalilin karya naira sai da gwamnatin Najeriya ta samu ƙarin naira biliyan 320 kawai a dalilin karya naira da aka yi. Kuma wannan dalili shi yake sa kullum suke ƙara karya naira. Gwamnatocin jihohi da na tarayya da na Ƙananan hukumomi su ne kaɗai suke amfana da wannan tashin farashin.
Wani zai iya cewa amfanuwar gwamnati kamar amfanuwar al'umma ne ai baki da.
A al'umma ba amfanuwa suke ba, saboda mun ga yanayin da al'umma suka shiga a yanzu. Farashin komai ya ɗaga, kayan abinci yanzu sun yi tsadar da ba kowa ma ke iya siya ba. Maganar duk abin da ya shafi harkar makamashi, da yawa yanzu mutane ba sa iya siyan mai su sa a baburansu ko su sa a mota ko a inji na gida, da yawa ya fi ƙarfin su, ba sa iya siya. Saboda haka an maida al'umma baya, kuma rayuwa ta ƙara yi wa al'umma tsauri. Mutanen Najeriya sun shiga wani yanayi wanda a yanzu haka ana maganar a kiyasi na babban na United Nation, mutanen da za su yi fama da ƙarancin abinci a Najeriya sun kai mutum miliyan 25 a wannan shekara.
Ina mafita akan wannan al'amari?
So mafita shine gwamnati ta koma ta duba yiwuwar a sausauta farashin man nan, akalla a ce kada ya wuce naira 300 ko zuwa 350, ko ta tallafi ne ko ma ba ta tallafi ba, idan akwai wata hanya da gwamnati ke ga za ta iya bi, ya kamata a ce an bi farashin man nan ya sako. Sannan da naira ya kamata akalla darajarta ta dawo ko da 400 ne da 50 ko 200 ko 300, yanda gwamnati za ta iya dai. Gwamnati dole ta dawo ta ɗaga darajar naira, saboda ɗaga darajar naira shi zai sa farashi ma ya sauko wanwar a kasuwannin Najeriya, ya zama na al'umma sun samu sauƙin rayuwa.
Dakta Abdulrazak Ibrahim kenan, masanin tattalin arziki da ke koyarwa a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Kananda ta rabauta da kujerar ministoci biyu a gwamnatin Tinubu. Baya ga kujerar shugabancin uwar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da aka damƙawa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Matsayi kenan da a ganin Abdulhadi Muhammad Abiola ba su taɓa gani ba a tarihin siyasar jihar Kano.
In taya ubanmu kuma jagora na ƙasa baki ɗaya, tsofan gwamna Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, da kuma sauran ministoci da Allah ya albarkaci jihar Kano guda biyu da su. Wannan wani abu ne da ba a taɓa yi a tarihi ba, kuma abun alfahari ne a gare mu, more especially mu mutanen jihar Kano da kuma ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Muna musu fatan alheri, kuma muna fata 'yan takararmu guda biyu da muke da su, Allah ya kawo musu babban rabo, Allah ya tabbatar musu da abin da ya fi alheri, wato Honorable Maniru Babba da Aguni da kuma Alhaji Sagiru Kwan Shekara.
Wannan murna ta shi shugaban jam'iyya na ƙasa, ana ta cece kuce cewar wakila ma ba lallai yawan dogon zango ba. Kada a ce kuma kun fara murna kuma ƙarshe murna ta koma ciki.
Ai Alhaji Umar Abdullahi Ganduje ba mutum ne wanda za a yi wa wannan ba, kowa ya sani ɗan siyasa ne, grassroots tuntuni yake siyasa, kuma ba a taɓa samun matsala ba. Don haka shine allurar da za ta ɗinke jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya, kuma zai gama wannan tenuwa kuma zai ci gaba da wannan tenuwa insha Allah. Duk wannan maganganu na wasu mahasada da kuma makiya ba za su cimma nasara ba. Ganduje dai ɗoɗar insha Allah, kuma zai ɗinka jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Abdulhadi Muhammad Abiola kenan, wazirin Kafin Mai Gari. Da yake wannan dama da tsohon gwamna Gandujan ya samu na shugabancin jam'iyyar APC na fuskantar suka, musamman daga 'yan jam'iyyar hamayya da ke ganin jiya ma mai ta yi ballantana yau. Dalili kenan da tsohon SA Shehu Isa Direba ya zo ɗauke da kalaman martani ga masu irin wancan tunani.
Ina so ka je ka tambayi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya baka labarin kusufin siyasar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje isa kashi a yau. An rufe babunsa, ba zai ƙara tasiri a siyasar jihar Kano ba ballantana Najeriya. Kuma ka jira lokaci ɗan kaɗan da zaka ga Allah zai ikonsa, za mu karɓi gwamnatin jihar Kano. Duniya ta gani ta gane waye Rabiu Musa Kwankwaso, musamman 'yan kasuwa waɗanda aka yaudara da ƙananan yara matasa da aka yaudara aka nuna musu cewa gwamnati za a yi domin su. Yau gashi an wayi gari yara ɗalibai na jihar Kano an kasa biya musu kuɗin registration da za su yi, amma ana ɗiban maƙudan kuɗaɗe cewa za a fita da su ƙasashen waje. Gida bata ƙoshi ba, ina za ka raya dawa? Duk lokutan da kake ƙaryar ilimi sai ka fara inganta mutum ya samu digirin farko, wanda duk ya samu digiri na biyu na uku ai wannan ya riga ya samu, amma mutumin da bai samu digirin farko ba su ake raina, ake so su samu abin da za su yi. Kuma ina so yin amfani da wannan dama na yi jan hankali ga Order of Mandamus. Na ji yana cewa yana gode wa Bola Ahmed Tinubu da aka yi wa Abdullahi Tijjani Gwarzo minista. To bari in gaya maka, duk kwaɗayinka bana sai ka haƙura, kuma ba za a tafi da kai a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba, domin idan maye ya manta uwar ya ba za ta manta ba. Muna yaƙin neman zaɓe, ba irin kasara mu da baka yi yunƙurin yi ba. Ka kira Bola Ahmed Tinubu ma ka ce wai Dino Melaye da ba musulmi ba, wai fatiyar da Bola Ahmed Tinubu yayi wai ta Dino Melaye ta fi tasa inganci. Duk mutumin da aka naɗa mukami a gwamnatin Bola Tinubu ice zai yi tafiya da Order of Mandamus, wallahi sai mun yaƙe shi.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Sai dai magoya bayan sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida a Kanan na ci gaba da bayyana jin daɗin yadda Abban ya fara gudanar da aikace-aikace. Da a ganin Yusuf Suleiman Bosho ayyuka ne da suka shafi kowane ɓangare na ci gaban rayuwar al'umma.
A madadin al'ummar jihar Kano da mutanen 'yan Kwankwasiya da 'yan jam'iyyar mu ta NNPP sun ce mu mika saƙon godiyar mu ga Alhaji Ibrahim Shonikan yanda ka ɗauki gabarar tallan ayyukan mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba dare ba rana, musamman harkar lafiya ɗin nan. Idan ka je, mai girma gwamna ya yi aikace aikace na alkhairi. Idan ka shiga Hasiya Bayero, yanda tsohon gwamnati ta cefar da gurin nan, yau gashi mai girma gwamna a cikin kwana 100 ka busa wannan asibitin rai, ka mai da shi sai ka ce a ƙasar waje ko a Dubai yake.
Wani zai ce baka gani su al'ummar jihar Kano akwai abubuwan da ya fi zama musu ƙalubale wanda ana ganin gwamnatin kwata-kwata hankalinta ma bata je kai ba.
Ai shi yasa muke ƙara gode mai girma gwamna, domin idan ya taɓa nan, nan yake taɓa. Yanzu ka ɗauko ma'aikatar karma ɗin nan, duk inda ka zaka a titunan jihar Kano ana nan ana gyarace gyarace, ana renovating. Idan ka ɗauko harkar satellite ɗin nan, duk inda ka zaga mai girma gwamna ya mai da Kano kamar Dubai. Shi yasa al'umma suke shewa mai girma gwamna yanda ka fara bidiro da ayyukan alkhairi, wayannan mutanen ba za su dawo ba, an gama da su a siyasa, an binne su. Sai kayi shekara 8 kana gwamna a jihar Kano, idan kayi sannan daga nan a bawa mataimakinka shi ma ya shekara 8 a Kano yana gwamna. Duk inda yanzu ka je, musamman ka je shataran gidan gwamnati, yau mai girma gwamna lokacin da aka zo wayannan mutanen ba tsaro, sun zo sun cushe hanya. Yau idan ka je gidan gwamnati mutane shewa suke, suna murna, suna zuwa gurin nan, domin mai girma gwamna ka mai da rawul ɗin nan sai ka ce a ƙasar waje, ka fito da ayyukan alkhairi.
Ba wai ga ɗaiɗaikun Kwankwasawa irin su Yusuf Suleiman Bosho kaɗai ke yaba wa gwamnatin Abban ba. Ita ma gamayyar ƙungiyoyin direbobin adaidaita sahu da Sagir Murtala ke jagoranta ta ce hangen nesan sabuwar gwamnatin wajen naɗe-naɗen mukamai alamu ne da ke tabbatar da cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba.
Miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa dogon hange wajen naɗe-naɗe da yake yi a wannan gwamnati tashi mai albarka, musamman ɓangaren sufuri. In ka ɗauki kwamishinan mu na sufuri da aka naɗa, kwamishina ne wanda ya san abin da yake yi, Muhammad Dugwal. Wannan kwamishina lallai lallai an yi dogon hange, kuma an gangaro yanzu an zo an ɗauko mana mutumin da ya dace zaƙaƙuri, wanda Balgar mai salati Garko. Wannan abu da mai girma gwamna ya yi, muna godiya akan haka, kuma muna bawa masu harkar sufuri tabbaci cewar gwamna ya shirya tsaf domin cika alkawarin da ya ɗauka musu da ma wasu abubuwan da bai ambata ba.
Amma ana gani kamar matuƙa baburan adaidaita sahu sun ba da gudunmawa gurin kafuwar wannan gwamnati. Yanzu kana so ka ci wannan mukamin da aka shi kenan ita gwamnati ta sallami matuƙa baburan adaidaita sahu?
Yanzu ne ake tsare-tsaren shugabancin adai sahun nan gabaki ɗaya, babu wani tsari yanzu, babu wata structure yanzu wacce take kaiwa da komowa akan tsarin. Mu ɗin nan mu ne yan adai sahu na Kwankwasiya, wanda kuma mu ne za mu tsaya mu samar da shugabanci wanda za mu tsaya mai aiki tare da gwamnati domin duba matsalolin yan adai sahu domin magance su. Kullum muna karɓar ƙorafe-ƙorafe irin magana gilas ɗin nan da wasu abubuwa wanda bai kamata a ce an yi kame akai ba, duba da halin da ake cikin matsalin tattalin arziki. So muke mu zauna mu samar da structure mai kyau ta tsayayyar ƙungiya wacce za ta yi aiki tare da gwamnati domin mu taimaka shi kansa MD kawar da irin wannan matsalolin wanda za su bata mana gwamnati, su bata mana kuma shi ma sunan MD namu.
Sagir Murtala kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasa Abba Tricycle Intellectual Riders a nan Kano. Can daga jihar Jigawa kuwa a iya cewa a karan farko jagoran masu hamayya da gwamnatin jihar Babawo Kazaure ya zo ɗauke da kalaman yabawa gwamna Umar Namadi Ɗan Moɗi, domin a ganin sa tun daga kamun ludayin ɗan moɗin ya fahimci cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kaga na ɗauko tallan Malam Umar Namadi, kuma na kira ga talakawa na ƙasar jam'iyya ta, na ce a zaɓe shi ba za a yi nadama ba. To alhamdulillah, mai girma gwamna, Hausawa suna cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Mai girma gwamna, jagora yana godiya, kuma ai kaga kamun ludayin shi yasa na gaya wa tawagar su Sule Lamido, na gaya wa tawagar su Aminu Ringim, tun da suka ji na ɗauko tallan Malam Umar Namadi. Ka san ina ɗan kwatanta gaskiya, sai suka ce a ai zan zo in da na sani. Na ce musu ba zan yi da na sani ba, ba a je ko ina ba. Mai girma gwamna ya rage taki. Mai girma gwamna, yanzu za a fara koyar da ɗalibai sana'a inda za su rinka samun abin da za su ci, ba mutum ya ɗauka ya ba su ba. Bai zaɓen tumun dare ba. Wannan gwamna gwamna ne na adali.
Baka ji gwamnatocin da a baya suka gabata su ma ka zo da irin wannan yaban, daga baya kuma aka ji ku kun ja layi?
Ai duk Kansu na zauna da kowa tun da ake gwamnan jihar Jigawa, ban taɓa ganin adalin gwamna kamar Malam Umar Namadi ba. Da kaga dai ni ne jagoran talakawa, to yau na sauka na ba mai girma gwamna Jigawa jagoran talakawa, ni na zama mataimaki.
A gwamnonin da suka gabata akwai wanda ai har mukami ya ɗauka ya ba.
Yo mukami da aka bani, ka bar wani magana, propaganda ne.
Babawo Muhammad Kazaure kenan, jagoran 'yan hamayya a jihar Jigawa. Mu sake dawowa kan dandamalin siyasar jihar Kano, mu kuma leƙa yankin ƙananan hukumomin Kira da Bebeji. Da Comrade Abdulmajid Mai Yaƙi ya zo ɗauke da koken al'ummar yankin bisa halin ko in kula da ɗan majalisarsa na tarayya da na jiha ke nunawa ga ɗaliban da aka yi wa ƙarin kuɗin karatu a jami'a.
Duk 'yan majalisar mu na Kiru da Bebeji ba su da amfani a majalisa, kuma za mu yi musu kiranye. Ɗalibai 'yan jami'a 'yan asalin Kiru da Bebeji sun shiga matsala, suna neman tallafi da agaza musu akan registration ɗinsu, amma waɗannan 'yan majalisar namu muna ta kiraye-kiraye sun yi burus da mu. Shin ba ɗalibai bane suke taimakon ku a lokacin kamfen? Shin ba ɗalibai bane suke taimakon ku a rumfunan zaɓe? Shin ba ɗalibai bane suke zuwa su tsaya tsayin daka har sai an tabbatar da cewa an tattara sakamakon zaɓe kuma an tabbatar muku da nasarar ku? Shin ba ɗalibai bane 'yan social media ɗinku? Shin ba ɗalibai bane suke fitowa su ringa muku sakonnin barka da juma'a? Amma yanzu a ce ɗalibai sun shiga cikin matsala na rashin kuɗin registration saboda ƙarin kuɗin registration da jami'o'in Najeriya suka yi, muna ta kiraye-kiraye, muna roƙon ku, muna magiya ku taimake su, amma kun yi biris. So ba gudu ba ja da baya, za mu tabbatar da cewa doka ta yi aiki akan ku, tunda doka ce ta samar da ku ku wakilce mu mu al'umma Kiru da Bebeji. Ba zai yiwu a ci gaba da irin wannan siyasa ba Kiru da Bebeji, sai mun canza.
Comrade Abdulmajid Mai Yaƙi kenan, ɗan gwagwarmaya da ke amo da muryar matasan yankin ƙananan hukumomin Kira da Bebeji. Da wannan kuma mu leƙa kotun sauraron ƙorafin zaɓe na 'yan majalisar tarayya da na jiha da ke zamanta a nan Kano, inda a yau kotun ta zartar da hukuncin soke nasarar da Honorable Muntari Umar Yarima na jam'iyyar NNPP ya samu ta zama wakilin ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar tarayya. Wannan hukunci ya biyo bayan samun tabbacin takardar shaidar kammala karatun firamaren Hausawa da Yariman ya gabatarwa hukumar zaɓe INEC ta bogice, kamar yadda Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya shigar da ƙorafi. Barista Abubakar Nuhu guda ne cikin lauyoyin da suka shigar da wacce ƙara, ya yi wa teburin kowane gauta ƙarin haske akan wannan hukunci.
Ya gabatar da certificate na primary school a wurin INEC cewa ya je makarantar Hausawa Primary School da suna Umar Muktar Zakari. Amma certificate ɗin da ya gabatarwa da INEC mai suna biyu ne, Umar Muktar. Da haka muka rubuta wa makarantar cewa shin tana da wani record na wani mai suna Umar Muktar Zakari? Makaranta ta tabbatar da cewa ba ta da wani ɗalibi a baya ko a yanzu wanda ya makarantar da yake da suna Umar Muktar Zakari. Sannan kuma daga baya sai ya ce wa kotu a'a, ai yayi canjin suna ne a shekarar da ta wuce 2022 kenan. Sai muka gabatar wa gaban kotu cewa ai yana daɗe yana da amfani da wannan suna uku, Umar Muktar Zakari, tun 2009. Don haka muka gabatar wa da kotu international passport ɗinsa wanda yake nuna cewa tun tale-tale yana amfani da suna uku ne, Umar Muktar Zakari. Kotun ta gano cewa a lokacin da ya ce ya canza sunan nan a wancan international passport ɗin ma, tun kafin a yi wannan bomb blast ɗin ma yana amfani da suna Umar Muktar Zakari. Da haka kotu bata gamsu da abin da ya faɗa ba cewa ya canza suna ne saboda wancan incident ɗin. Da haka kotu ta tabbatar cewa wannan certificate ɗin ba nasa bane ba, ya gabatar wa INEC certificate ɗin da ba nasa bane ba. Don haka ta tabbatar cewa bai cancanta ya shiga zaɓe ba. Da haka ƙuri'ar da ya samu da shi da jam'iyyarsa ƙuri'u ne na banza. Kotu ta yi umarni cewa shi Honorable Hafiz Kawu Tarauni, wanda shi ne ya samu ƙuri'u na biyu masu rinjaye, INEC ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya ci zaɓe kuma a bashi certificate. Da haka certificate ɗin da aka bawa shi Umar Muktar Zakari a ƙwace shi daga hannunsa.
Shi ma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da ya shigar da waccan da'awa ga nasarar da Muntari Umar Yarima ya samu a zaɓen da ya gabata, ya yi godiya bisa nasarar da ya samu a wannan kotu ta karɓar ƙorafin zaɓe.
Ina son yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya bisa nasara da muka samu yau a kotu, bisa zama da kotun sauraron ƙararraki ta majalisar tarayya ta yi, wanda ta zartar da hukunci wanda ta tabbatar mana da nasara, kuma ta umarci ita hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta janye certificate ɗin wanda aka zaɓa kuma ta bamu. To ba abin da zamu ce wa Allah Subhanahu wata'ala sai dai mai masa godiya, kuma ina godiya ga al'ummar ƙaramin hukumar Tarauni da suka dinga addu'a akan Allah ya bamu nasara, kuma wannan nasara ta tabbata cikin yardar Allah. Za mu ci gaba da ayyukan alherin da muka saba, mu dora ma akan matsaloli da suke damun al'umma. Nagode, nagode.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano.
Adam Suleiman Muhammad, Abdullahi Lawan Alhata da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.